Babu ruwana da dalilinki.
Ba zan fita ba, ka ɗauke ni ka fitar da ni.
Bahaushe ya ce in yaro ya ɗauko ba a ƙwace masa.
Ba na son
Ya je ya ɗauko magana auren nan rana tsaka. Yarinya sai ka ce yar gwal.
Me yake faruwa ne? Amina!
Ka san irin sa'ad da ka taka da ka zo ka same ni ban yi aure ba? Dan idan na aure shi ma zan iya kashe shi.
Shi yasa ne ki so na tabbatar da makomata a yanzu.
Ba kya ɗaga wayata, ba kya mun reply idan na miki sako. Menene laifina saboda na ce ina son ki?
Hakikanin suke saka zuci damuwa.
Ba zan taɓa sauraron ki a yanzu ba.
Kai wanne irin mutum ne mara uzuri?
Ina so ki sani da cewa babu wani uzuri a yanzu tsakanina da ki.
Me yasa ba za ka saurare ni ka ji dalilin tsayawa ta da shi a wurin nan ba?
A yanzu dai ni a ƙasa ba ni da rabin kuɗin nan da zan bayar ka rabi.
Ban taɓa zaton haka daga gare ka ba.
Ka zamanto cikin shiri.
Okay sir.
Hakikanin suke saka zuci damuwa.
To bari in gaya maka, umarni nake baka, ba shawara nake nema a wajen ka ba. Ni wannan magana auren ba hannuna a ciki, kuma babu ruwana a cikin wannan magana auren.
Na faɗa masa ina bayan maganarki. Ba zan yi komai ba sai da izininki.
Kuma ba zan taɓa mantawa da wannan ranar ba.
Amma kafin na ina so ki rufe idonki.
Wannan shine asalin fara soyayyarsu.
Bakin alkalami ya bushe.
Tabbata abin da aka faɗa gaskiya ne. Wallahi zan gaya mu.
Wane mutum ne ka gani da marigayi Alhaji na kowa?
Dan Allah ce ta rai za ka yi.
Gaskiya an samu matsala.
Ni Umar Faruk na miki alkawarin haka ba zai taɓa faruwa ba.
Mafarki na ya mutu shine na je don na tabbata.
Wa ga miki wai mafarki gaskiya ne?
Nura.
Dama ka san shi?
Ko takalmi babu a kafarki?
Na baki sati 3 ko kuma shi na bashi sati 3.
A wannan lokacin a ce mutum ya haɗa kayan laifi, ka duba wannan maganar.
Soyayya da wacce take son wani akwai wahala.
Ita kanta soyayya ta fi armashi idan da wadata.
Tabbas samun irinka a cikin mutane yana da matuƙar wahala.
Ai insha Allah ka riga ma da ka samu.
Tunda kaga yanzu mun gama da matsalar yaron nan.
Na baki sati 4, wata ɗaya kenan ko? Ki fito da miji.
Miliyan 10. Amma za ka bar soyayyar Amina har abada.
Babu wani da ka sani wanda yake takun saƙa da shi?
Ban san kowa suke da wani alaƙa ta tayi hankali ko wani makamancinsa ba.
Akan yi wa mata kallon rashin tarbiyya idan suka bayyana soyayyarsu a wurin wanda suke so. Shin laifi ne hakan ne? Amma ba kowa ba ne face kin yallaɓai kuma.
Ya samu matsala zuciya, Allah ya karɓa abunsa.
Hakikanin suke saka zuci damuwa.